Na baka rayuwata, ka dafa min Ubangiji na.
Allah na baka rayuwata, ka dafa min Ubangiji na.
Ya Allah, roƙo nake gare ka, ka gyara mani lamurana, domin mun daɗe muna cin alfarmarsa ɗan Amina. Da har Rasulu ɗan Amina shine bango majingina na, a gare shi nake yawan salati, shine bango madogara na.
Allah na baka rayuwata, ka dafa min Ubangiji na.
Manzo na doka tambara na, yau begen ka ne riƙewa, alfarma mun daɗe muna ci, yau gashi da mu ake bugawa. An taɓa ɗan Amina nawa, raddi Allah yake mayarwa. In ka taɓa komai ya shiru, ka ƙyale ɗan Amina nawa, baitin begen sa na riƙewa, ka dafa man alammarana.
Allah na baka rayuwata, ka dafa min Ubangiji na.
Na gyara kuskure na, a yau ni zamani na ɗauko, ka gyara man zamani na ya ɗaure kar a ce ya sauko. Zan yi yabo ga ɗan Amina, ka dafa min in yi karko. H Yusuf na kuɗan hayi ne na Zazzau, za na aika sako, jama'a su fahimta zantuka na, su kai can har gaban zuwa na.
Allah na baka rayuwata, ka dafa min Ubangiji na.
Dan haskensa ɗan Amina, dan ruhin Muhammadu na, dan alfarmarsa annabi na, dan darajar mijin suna na, dan karamar mukarrami na, wanda ya zarce duk tuni na. In kun gane zantuka na, mai nema bai rasawa, masoyi na ne maceci da rasuli ne ma'aiki.
Allah na baka rayuwata, ka dafa min Ubangiji na.
Hannaye dole in ɗagawa, kai dafi wa al'umma na, ni ne nan ɗaga Yusufan nan nake bege wa annabi na. Liman Musa imamunawa, malam Sufi na unguwa na, Shehu Tani muna yi roƙo, yarda Allahu yadda dama. Dakta mai nasara gwani na, Allahu ya ƙara ɗaukaka.
Allah na baka rayuwata, ka dafa min Ubangiji na.
Allah na baka rayuwata, ka dafa min Ubangiji na.
Allah na baka rayuwata, ka dafa min Ubangiji na.
Allah na baka rayuwata, ka dafa min Ubangiji na.